Saba kuke biyo mu. Alhamdulillahi akwai manya-manya wanda suke ba da kyaututtuka a faɗin Najeriya ko mu ce a faɗin duniya gabaki ɗaya, wanda suke ba 'yan dambe da manya-manyan supporter. To a wannan lokaci kamar yadda kuke kallo na da Maryam Sarauniyar Jamus, wadda dai na ga cewa yanzu ma gashi tana duba kisan da aka wa gwaninta wanda aka bige Ramadan, na ga shi take kallo. A wannan lokaci muna tare da Maryam.
Allah ya
Saboda haka Maryam, akwai wani bawan Allah wanda Adamu Adamu ne. Wannan Adamu Adamu ne wanda ba zan manta ba, Adamu Adamu masoyi ne sosai na Jamus, kuma shi ma ɗan Jamus ne. Wanda Adamu Adamu saboda jin daɗin kisan da aka yi ya ce a bawa wai Maryam ₦1,000 ta sa kati. Fara dafe wannan ₦1,000 tukun Maryam. Adamu Adamu ne ya ce a baki wannan ₦1,000 ki sa kati. Me zaki ce wa Adamu Adamu?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Adamu dai na gode, Ubangiji Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara arziki. Kisa kuma yanzu aka fara yi.
A yanzu kuka fara yi Maryam. Mun ga a nan tsaya mana a nan Maraban Nyanya.
Yanzu aka fara kisa ba gurin
Kun yi wani ƙoƙari wanda kuka samu kuka bige Bagon Alkawashi, amma kuma da kuka ji result na bige Ramadan da aka yi a jihar Kano gabaki ɗaya sai kuka zama ba ku da sukuni. Me ya jawo haka?
Haba Musbahu, dan an buge Ramadan wallahi ba zan ji haushi ba. Kaddara ce ta zo mishi. A kisa nawa Ramadan ya musu, wallahi har su koma ga Allah gurma su daina da ba za su rama abin da Ramadan ya yi ba.
Maryam, mutane sun san ki. Billahi lazi ramanin mutane suna kallon ki yanzu nan duk duniya ake kallon mu. Ana so idan shi Ramadan an yi Ramadan yana da ƙoƙari ya bige gurma ya bige kudawa amma shi ma inda ake bige shi sai ki dinga faɗa Maryam.
Oh, na ɗauka zaka ce min ba da ƙoƙari ne. A'a, to in an buge Ramadan ni dai fata na a buge min ɗan wasa ya tashi lafiya.
Eh.
Idan ya tashi lafiya alhamdulillahi, insha Allah gobe zai rama kuma bare Ramadan zai rama.
A gobe zai rama gurin yayan tarsa?
Ai dan bai yar akuya ce. Dole sai ya rama in Allah ya yarda. Bari ka ji, bare ma Ramadan ko ka buge shi yanzu fansa ka ɗauka. Waye bai faɗi ba? Kowa fa wanda bai faɗi ba a gurin ma bai wuce mutum ɗaya ba.
Waye shi?
Mai Takwasara. Shi ne kaɗai Ramadan bai buge ba.
To tsaya. Kina tuya an ce kina manta da albasa.
Me na manta?
To Bahagon akwai dambe da Bahagon Mai Takwasara.
Ah, Bahagon Mai Takwasara an yi dambe da shi, point ta cire shi, ta kuma ta cire shi.
A'a ba point kisa ne?
Ah, wallahi winning ne ai, ita ba tana daga cikin Eh, kisa ne.
Ana cewa kisa ne ke yanzu tsaya. To ƴan wasan ki da yawa da ake cire su da points. Kina
Eh, na da wannan shi ma kisa ne.
Daga yau a gurin ki.
Eh, a guri na.
Kin siyi point ya zama kisa?
Eh.
A dinga lissafawa da shi.
Duka winning ne duka.
To kada ko a guri fa ƴan ɓangaren Gurmaɗa ko kudu su sashi a gaba.
Ina ji na ai su sa waye wallahi ba wani guda ya mana musu ba tsaya mana.
Su ce miki tsaya mana. Ai kin ce point kisa ne ya ke zama point kisa.
Ba wani Ai Ramadan ya cire shi da point ya kuma.
Ai Maryam da alama kin fara rikica.
To na ji.
Kin fara Ina ji kisan da aka miki na Kano na
Ramadan bai buge shi ba, Salaka ya buge shi. Ni ko da ya bai sake ni ba kamar yaya Musbahu.
Yi mana.
Dan ka buge Ramadan, gobe Ramadan zai fito, kuma gobe Ramadan zai rama. Kuma Ramadan yana nan har yanzu a Ramadan din da ka sani. Yana nan har gobe. Ko sun buge Ramadan ba su yi su rama kisan da Ramadan ya musu ba.
Maryam, ana dambe a garuruwa da yawa inda ake yin dambe. Wane gari ne idan ake dambe kika fi sha'awar damben garin?
Ni dai ko ina in dai akwai 'yan wasa ne. Ko ina in dai akwai 'yan wasa ne, to ina sha'awar tsaya a kalli wannan wasan. Na je Katsina, na kalli damben Katsina. Ka san inda ni dai Nasarawa yake burge ni shine abu guda ɗaya, in za a yi dambe a Maraban Nyanya, kaga inda nake kallon dambe kenan akwai ma'aikata.
Kin je garin nan, kin je garin nan, kin je garin nan. Abin da na tambaye ki baki tambaye ni wani gari ne kika fi jin daɗin damben garin?
Ko ina Musbahu duk ina in dai akwai 'yan wasa na ba, in ba 'yan wasa na kuma bana jin daɗi.
Kina jin daɗin sa? Eh. Yanzu kuna da jamawa da yawa, aƙalla misali za ki iya lissafa mana manya-manyan wanda kuka ɗan fi so?
Musbahu, in dai Jamus ne ni, ko ɗan yaro ne, ko ƙarami ne, ko babba ne, duka ina son kayana.
To tsaya, amma a baya kin ce akwai wanda suke da ƙoƙari su kike so, wanda ba su da ƙoƙari ba ki a'a Maryam.
A'a Musbahu ba a'a tsaya Musbahu, to ka kawo taro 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 ina ga kamar akwai Ali Terminator duniyar dambe ko?
Kan taro baya fa a hirar mu ta baya fa. Eh.
Kai kana da wannan interview da ni haka?
A'a. To kamar dai mun ina nake ƙara gaya miki.
Ta. Eh.
To yanzu fatan ki ga masoyan kudu Jamus gabaki ɗaya.
To masoyan Jamus ina musu fatan alkhairi. Kuma ina roƙon addu'ar su su ci gaba da taya mu da addu'a, Ubangiji Allah ya ci gaba da ba mu nasara akan Gurmaɗa da Kudawa. Shine fata na da su.
To su
Don ni ka san ba su tashi ba zan ji daɗi ba. Na fi son in an buga in ga an tashi An kuma maimaita. Ni fa duk wanda ya zo in bashi fansa, ko yanzu yanzu mutum ya zo akwai fansa.
To masu Kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba kuke biyo mu, insha Allah rabbi gobe idan Allah ya kai mu, akwai 'yan dambe da yawa wanda al'umma suka babba da kyaututtuka wanda za a ba wa 'yan dambe gobe in Allah ya mu dama aka ce gabaki ɗaya mun tattara kyaututtukan da kowa da kowa suka ba da wannan kyauta, kuma in Allah da za mu tarkata 'yan damben nan kowa mu bashi saƙonsa idan Allah ya kai mu gobe. Kar ku manta masu kallon mu da sauraron mu, alhamdulillahi kamar yadda muke nan Nasarawa akwai mai gidan damben nan Idris Ɓamɓarewa. Mu kanmu 'yan jarida wallahi ya karama mu, sati mai zuwa ya sa mana ajo gabaki ɗayan mu 'yan jaridar gidan. Ya sa mana ajo kuma mun gode, mun gode, muna jin daɗi da ku kanku masoya wanda kuke biyo mu a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Wannan ajo da aka sa mana saboda ya ce ya ga irin ƙoƙarin da muke yi, to shine mu ma ya sa mana wannan ajo. To muna kowa da kowa fatan alkhairi kuma muna gayyata kowa da kowa.
Ai Musbahu kayan mantuwa bayan ajin 'yan jarida akwai gagarumin dambe tsakanin Alasan da autan na Aisha. Ku zo, akwai manya-manyan wasanni kamar kashi uku da na tanada wanda zan dinga bugun bakin gurma sai sun je ƙasa.
To amma Maryam, ai wasan an ga kin kare ne a wasan tun a yau.
Ali Ai baka sani ba ne.
Saboda autan Aisha an ce za ku ce
Ai da ya ma Musbahu na fara kawo 'yan wasa wanda za su buga a wajen ajon ku ranar Lahadi mai zuwa insha Allahu. Ina gayyatar 'yan kallo.
To kada za kadaran zai zo.
Akwai kaddara. Ba tsaya mana, kaddara na akwai salata, ina nan da manya-manyan 'yan wasa da za su zo su buga wasa.
Tsaya.
Bari ka ga abin da gurma ɗaya na sa sun fita da gudu.
A gurin ma za ki sa mutum gudu?
In ba tsoro ba su kawo har Mai Takwasara.
A'a, ana gaya miki gurin ma fa ba kan wallasa ba ne, yan gado ne ba.
Muna nan. A'a, akwai kuma sarki.
To.
Sarki Ali Kanin Bello shi ma yana nan a gidan wasan Idris Ɓamɓarewa ranar Lahadi. Ka zo ka ga yadda tsakanin shi da Mai Takwasara.
To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan channel gabaki ɗaya da muke kawo muku wannan wasanni a gidan Idris Bambarewa.
Ku zo ku yi kallo. Ha, sai ni mai sarki.
Akwai damben Najeriya, akwai damben sport, akwai duniyar dambe, akwai damben mazaje, akwai Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabbi ku biyo mu, za ku dinga samun wa'annan wasanni a cikin wannan gari na jihar Nasarawa. Muna muku fatan alheri, kar ku manta muna sayar da shaidodi da takalma da kuma wato maganin sanyi wanda sanyi ya ɗan dama a mara, mataccen sanyi da waye. In Allah dan ka sha wannan maganin namu zaka ɗan ji relief, zaka fitsarar da sanyin da yake tare da kai. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, duk dai da Maryam nan gurin da a firgice take, ni na san har yanzu bata natsu ba.
Allah ya sawaƙe.
A zancen yaushe muna nan da za mu je ido a ƙarshe shi ke da mu kowa da kowa fatan alkhairi.
Allah ya kiyaye. A'a, muna muku fatan alkhairi. Na gode.